Kwana 7 da zamu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗinnan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga, ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki, menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi, ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu, waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun, sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai, to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam, waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin: Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Kina ji da kyau ko? Kin ji abin da na faɗa ko? Yawwa, ba kuma ma kin ji ɗin ba tukun. Wannan sule biyu, wannan kwabo biyu, wannan naira biyu, wannan naira ɗaya ɗaya. Idan an siya wannan guda uku ₦5 ki siyar. Kin ji da kyau? Maza ɗauki.
Ki bani goro na ficika.
Ba ni da goron ficika, ba ni da shi, makar ki tambaye ni bashi. Dan ni ma kuɗi na zuba tsaba na je na siyo, ba bashi na siya ba. Tsayuwar me kike min aka kuma?
Inna, dan Allah ki bani karin kumallon safe.
Karin kumallon safe, tafalilin ki zauna rana ta yi ki dawo da kwantai, je kin da yana ne yana jiran ki kyaci.
Haba ta bawa. Ai da kin bari ta yi karin kumallo.
Allah. Zaƙin zaka fera mai gida da firar kabewa, ina ruwanki kan uwar haɗi, wa ya sa bakin ki a ciki, kowa ya karutar gabansa.
Allah ya baki haƙuri.
Eh, ya bamu. Ki tafi mana kika sa ni a gaba. Kar kuma ki kuskura wallahi ki damun da kwantai, ko ni dare sai kin sayar min da goro na, ki kawo min kuɗi na cas in gaya miki dan na irga. Kuma kar ki kuskura ki bada bashi, in kin bayar kuma ranki zai ɓaci. A gidana ma na hana barantana a waje.
Dela.
Na?
Ban hana ki wannan mummunan masifar taki ta cin bashi ba.
Yi haƙuri mai gida, ka san mutum ya saba da cin goro, in ba ya ci ba zai ji daɗi.
Ba na son wannan halin naki.
Ha, lallai kan naga inda ake tsoron miji kamar mala'ika cap.
Ina kwana ba?
Lafiya lau.
Za ki tafi ke. Amma ya na ga yanayin ki haka, me ya faru?
Ba komai.
Ya za ki ce ba komai? In ga yanayin ki haka ki ce ba komai, ki ga gaskiya me yake damun ki?
In nace ta ce sai na fita tallan goro, kuma ko karin kumallon safe ban yi ba.
Mu je cikin gidan.
Zinariya so Ke wanka Ba ta da shi sai ta.
Salamu alaikum.
Ke kuma mai da ke zungui zungui kika da ba na ce ki tafi ba?
Haba ta bawa. A ce mutum ba abin da ya sa a cikin cikin sai fitar sassafe? Ai kya batta ko da kari ɗaya ne na tuwo ta ci ko?
Au, ka ce ƙarata ta kawo kenan ko ka sako ta a gaba kuka taho.
Ni ba ƙararki na kai ba.
To kai yanzu tambaye ka. Yaushe rabon da ka kawo mana ƙwayan masara nan gidan? Sha nake yi tun faɗuwar damuna. Eh, yanzu rabon mu da damuna wata nawa? Wata 3. Baka kawo mana komai ba. Sannan ga ta nan ta isa aure. Me za a yi mata? Bayan kuma duk ka riga ka sallama min ragama komai.
To shi wannan talan da ake me amfanin sa? Na ɗauka ana yi ne don alfa kai asiri.
Shi yasa na ɗora mata idan ta je ta siyar ta kasi a zo a dafa abin kalaci da shi ko tunda kai baka kawo ba. Ko kuma so kake yi yanzu auren ta ya iso ga ta nan ta isa a kai ta ɗaki shikenan sai in ɗauke ta kan garwa in je in kai ta a dinga tsine min ana zagi na ana cewa dan ba ni na haife ta ba ko? Haka kake so?
Kinga ni yanzu ba wani tashin tashina nake ba, ba korafi nake akan tallar da take fita ba. Abin da nake miki magana akai kawai barinta da akai da yunwa kuma za ta fita. Wannan shine fa korafi na.
To lallai kuwa sai dai ka canza tsarin ka ka bunawa in dai kana so in zauna tare da wannan yarinyar, saboda wallahi ba zai yi ka ja mana abin zagi ba. Yawwa, bayan ka saka mun raga makomai ni nake yi, sannan a ce ba za ta yi talla ba, ya zama dole sai ta je talla. Za ki wuce ki bani guri ko kuwa sai ranki ya ɓaci yanzu nan.
Allah ya kyauta.
Ka wani ta ta a gaba sai ka ce namijin gaske bayan ba fus. Allah ya zama dole. Yawwa.
Laraba! Ni za a yi wa rashin mutunci a gidana? Ni da gidana? Har yau a ce akwai wata yarinya ko akwai wata mace a cikin matana wacce take ji ta isa da kanta, mai taurin kai ce da zan sa doka a gidana a zo a ce an karya mu? To wallahi ba isa ba. Ƙarya ne wallahi. Kun yi kaɗan duk gaba ɗayan ku, kun yi tsararo. Wallahi in na rabu da ku gaba ɗaya ka cokan ba ni da wata asara. Ku kuka yi asara. Ƙarya. Tana ina ne wai? Ku kuna ina? Ina take? Ina tambaya kuna tafai sumi sumi kamar an kwai ya fashe muku a ciki. Menene? Tana ina? Ke? Me kuke nufi? Yanzu kamar ni a gidan nan akwai wata wacce ta isa in saka doka ta karya mun? Gidan nan fa gidana ne, ba na kowa ba ne. Ke? Za ki fito ko ba za ki fito ba daga ban ɗakin nan?
A to, da mu ne dai sai a ce muka magana sai a ce sharri muka yi mata. Kuma alhali kusan kullum sai ta aiki yara siyan wannan tsiran.
Kenan kuɗi na take sata tana so tsire. Ko? Ke? Ki fito na ce! Ko sai na shigo ban ɗakin? Aikin banza aikin wuri. Ke? A ina kike samun kuɗin da kike so tsire kullum? To ina so ki sani, asirinki ya tono. Bala mai tsire ya faɗa mu kullum sai kin aika da kuɗi an sayo maki tsire. Me kike nufi? A ina kike samun kuɗin?
Alhaji, tashin zuciya ne da kwaɗayi-kwaɗayi. Kuma Alhaji ka san laulayin nan. Kuma ni ba kuɗinka nake sata ba.
Ke baki da mutunci, baki da kunya? Ni kike faɗawa tashin zuciya da laulayi? Ni za ki wa rashin kunya? To kin ga, na sake ki. Saki ɗaya, biyu, uku, ki fita ki bar min gidana.
Alhaji ka sake ni?
Na sake ki.
Na shiga uku.
Fice! Fice ni ci maki. Kin banza ake wo.
Ikon Allah. Kai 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 kai. A a a a a. Wai.
Man Bello.
Alhaji.
San da zuwa.
Barka da zuwa.
Na gajiya.
Na gajiya. Ya gari?
Alhamdulillah.
Wallahi keke ne ke dan ban matsala.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Kai ne kake tafi haka?
Wallahi na dan ma jima anan ina ta jira wallahi.
To.
Eh.
Ikon Allah.
Wallahi.
To ai ina kasuwa ne ni din ma.
Eh.
Kuma ka san ita kasuwar ce sai ka je ai ta zama ba wani abu ake ba.
Allah sarki. Ka Abubuwan ne sai dai haƙuri. Kuma abin da yake faruwa, kwararowar 'yan canan nan da suka zo suka cika mana garin nan. Komai yanzu su suke yi. Amma dai muna nan muna tattaunawa, in Allah ya yarda za a kawo ƙarshen abu.
Ai gwara hakan, gwara.
Wallahi eh.
Ya na ga kuma kai kaɗai, ban ga indan ba.
To, na aika dai wajen kusan sau biyu an ce tana zuwa. To amma har yanzu shiru kake ji.
Wannan mu ai sakarcin banza ne, ai ba isa ba. Ai bai kamata a baka kai kaɗai ba, kamar Alhaji a baka nan. Bari in shiga in fito da.
To a Man Bello, a bita hankali, ka san indan danja ce wutar baya. Sai an bi ta hankali, hukuma ce kuma sai rarrashi.
Haba, haba, haba Alhaji, haba do Allah, wannan ma ai ba ma zance ba ne do Allah. Ka bar wannan magana, ni bari in shiga in fito da ita. Haba, ai ba isa ba. Ya za ba kai kaɗai a tsaye? Bari in shiga in fito.
To kaga Man Bello.
Na'am.
Kafin ka shiga. Na ji tun da kasuwar da ta ɗan yi wannan sai a ɗan yi
Alhaji, baka gajiya Alhaji, kullum kullum aiki aiki abu guda ɗaya.
Ba komai wallahi. Ai arziki ne wannan.
To bari in shiga in fito da ita, ai ba za a yi haka ba.
Billahi lazi babu inda zani sai dai ya ɗige.
Kin man daidai, me za a yi da mutum irin Alhaji Mati, mutumin banza wanda bai san mutuncin aure ba.
To ke sanin mutuncin auren ne yasa kike take magana, ba kya bin maganarsa? Eh.
Haba Alhaji, ka shigo gida babu sallama?
Ba zan yi sallama ba. In ban shigo, in na shigo ya san gidana ne, ko za a ce in fita ne ba gidana ba ne. A matsayina na mijinki zan shimfiɗa abu, amma sai ki bi ki take. To bari in gaya miki, idan dai ni Bello ina raye, wannan yarinyar Indo da ranta, to babu makawa ita ce matar Alhaji Mati, ko ana so ko ba a so. Au, au, kuka zaki yi? To bari in fito, in ya so sai ki mai dalili, kin ji ko? Maza ina zuwa. Akai idan au a ce ban da can wafi da ta tsaya ta ga yadda ne mata, ashe ta ji uwar bari.
Indo?
Na'am.
Kin ga idan kika je gidana za ki ji daɗi. A gidana ba a shekara ake zuwa maka. Sannan kuma akwai komai da komai na kayan alati. Zan kyautata miki fiye da yadda kike tsammani.
Haba malam, me yasa kake abu haka ba tsari? Eh? Kowa fa a garin nan ya san mutumin nan fa ba shi da riƙon aure. Aure saki ne fa.
Ke ba na son zancen maza, ki kuma rufe min baki. Ke da kin yi asara halinki. Ina magana kina magana. To duk garin nan an san aure saki ike, duk irin abun mutuncin da mutumin nan ike mun, ba dole in bashi auren yata ba. Ko ana so ko ba a so sai ya aure ta. Saboda haka kake ƙara kuma shiga sharri ba shanu, wannan ba zancen ki ba ne. Kuma in gani in za a hana.
Idan ka gama zuba ka ni zan tafi.
Au, la ilaha illa. Zuba ma nake yi? Yarinya, kin yi kuruciya. Tun da dai ubanki na riga na sai, ai shi kenan magana ta ƙare.
A'a, Hansatu, me ya faru na ga kina share fuskanki? Me ya faru, wani abin ne?
Ki duba goron nan ki gani, ko rabi ban saida ba, kuma wallahi in naje gida ba zan bacci ba.
Ai kuma me yana son cike ke jawo kanki. Nayi da ke ki ringa yarda da samarukan ki kin ki. To ni baki kalla ba, gashi Aliyu ya juye min duk kayan da na zo da shi, amma kin ki yarda, kin fiye taurin kunne.
Gaskiya ni babana ya hana ni. Ya ce mun kan in yadda da maza, balantana ma in shiga shagon su.
Cabdija. Ai sai ki ta zama a haka kira ki kashe kanki. Tashi mu tafi.
Hansatu, ya aka yi ne? Wai me yasa duk lokacin da ya gani sai ki ta fushi, ki ta fushi? A'a. Me yasa ke wahalar da soyayyar mu? Hmm? Na je bakin gada. Na je na tarar baki nan. Ashe kina nan. Kin ga tsaya, kina ji? Kina ji na? Wai nawa ne kuɗin goron gaba ɗaya? Faɗi kuɗin goron gaba ɗaya sai in biya.
Daga nan kawai ba sai mu wuce shagon ba?
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. An gaya maka ni yar iska ce?
Ansatu. Ansatu. Ansatu.
Haba Shafi'u. Wai tun yaushe nake fama da kai dan Allah ina ta rarrashin ka akan ka je ka karɓo min niƙan nan in tunda ita wannan shashashar bata dawo ba.
Haba na kalle ni fa da girma na kawai a ganni a injin niƙa na zo ɗauka, ai sai a min dariya. Kawai ki bari idan ta gama gantalinta ta dawo sai ta ɗauko miki. Gaskiya ki haƙuri, ba zan samu damar zuwa ba.
Akwai 'yar iskar yarinya, akwai mutsiyaciyar yarinya. A ce ki ɗauki talla tun safe har yanzu baki waiwayi gida ba sai ka ce tinkiya.
To ai laifin ki ne ina. Saboda kin shagwaɓa ta har ta samu damar da za ta miki haka.
Ita ɗin banza, ita ɗin banza, ita ɗin wafi ta yi kaɗan tare na ni. Ko uwarta da take kwance a ƙasa bata isa tare na ni ba ballantana ita. Wallahi bata isa ba.
To shikenan inna, ni ba ma fa wannan ba. Ki sallame ni na tafi gidan damben nan saboda yanzu ana can an fara, ya kamata a ce yanzu ina gurin.
Amma dan Allah ka biya ta kan tudu ka gani ko Allah zai sa ka ga wannan shashashar banzar. Ka biya fa. Iska mara mutunci in ta fita yadda ka san tinkiya ba ta iya waiwayar baya. Sai an nemo ta. Ga aiki kaca-kaca ta bar ni da shi.
Haba Balarabe, ya za ka shigo ɗaki babu ko sallama?
Mantawa ne.
Ya aka yi?
Isa ne ce a kawo miki.
A ina ka gan shi?
A ƙofar shagonsa.
To shikenan, na gode ka ji.
Ke? Hafsatu, me ki yana?
Ba komai.
Ba za ki ji ba komai. Matso nan. Ya kina na baraba nan?
Ta ce in ban sai da goron nan ba in da sai ta dake ni.
To sai me? Shi kenan sai ki fasa shiga cikin gida ki kina rabe-rabe? Ba na hana ki wannan ba? Ko ban hana ki ba? Shiga ciki.
Duka na za ta yi.
Ai kwanda ta da keki, a maimakon ki je rayuwar ki ta lalace. Ki shiga ciki na ce.
Ta ce sai ta dake ni.
Kin ga ba abin da za ta yi miki. Na kuma sha miki faɗa. Ki daina irin wannan abin akan Tabawa. Ki shiga ciki, zan je masallaci, idan na dawo zan mata bayani. Kin ji? Je ki. Nan makara masallaci.
Daga gidan uban wa kike? Kika kai har dare baki dawo ba. Eh?
Goron ne ban siyar ba shi yasa ban dawo ba.
Yanzu duk wannan garauniyar da kika wuni kina yi a titi, kika gama zagaye gari, amma kika dawo min da goron baki siyar ba. Ke ko wannan wani irin bakin jini ne yake damun ki Hassatu sai ka ce mujiya. Eh? Ba ni gani, ba ni. Duba. Dubi yadda kika dawo min da goron na kaya guda?
Don Allah ki haƙuri.
Ba ni kuɗin, ba ni. Na sule 10 yake.
Wallahi ban ci ba, Allah ban ci ba, dan Allah.
To da baki ci ba yanzu kenan ƙarya ne miki?
A'a A'a, dan Allah ki haƙuri.
To. To ki fito min da kuɗi na, in ba haka ba kuma wallahi duka biyu zan miki a nan gidan. Zan miki duka dawo min da kwantar da kika yi sannan kuma in daki kuɗi na.
Dan baki isa wallahi ki.
Tabawa, ki ji tausayin yarinyar nan, ki ji tsoron Allah dan Allah Tabawa. Tabawa. Yarinyar nan fa marainiya ce, Tabawa.
Ba zan buɗe ba. Na ce ba zan buɗe ba. Sai na da kuɗi na. Za ka iya biya na ne? Lusarin namiji kawai. Yaushe rabon da ka ba mu abinci da iska.
Tabawa, yarinyar nan tun safe take yawon talla, sai yanzu ta dawo. Tabawa, ki ji tsoron Allah fa.
Kullum na miki wasiƙa ba ki so kina ban hankali.
To nan ba na baka amsa.
Kawai ki faɗi gaskiya, kawai dai rubutun ki ne ɗan jagwalgwalo, kina jin kunya kake rubuto ne dariya. Wani ɗan kalmar soyayya nan kika rubuta ai duk ba wata damuwa.
Kai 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 kai, su waye nan?
Baba ka gama.
Baban gidanku? Na ce baban gidanku? Ban hana ka zuwa ƙofar gidan nan ba ne? Wai kawai ne irin mara jin magana ne. Sha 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 mara kunya mai nacin tsiya. To bari in gaya maka, idan na ƙara ganin ka a nan sai na kwararraɗe maka ba. Ka ji na gaya maka ko? Mai nacin tsiya, ke gome kike a nan? Tafi tafi gida. Au kuka ma.
Ha? Inda? Menene? Me ya faru?
Baba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam menene?
Sai na babballa.
Me tai ne?
Ban hana ki tsawa don cin shashashen yaron ba. Har in ki magana kina ina in jikinki ya gaya miki sai na babballa. Ina zuwa.
Ke mami, kai ki yasa kika tsaya har ya zo ya tare? Dan Allah malam kai.
Gafara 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 gafara, ki ƙyale ni in yi maganin ta. Gafara.
Malam me haka?
Bari ai bari ai ba.
Me haka malam, kai haƙuri. Kai haƙuri dan Allah.
Ke ma kika zo? Ke ma din?
Sarki raya. Sarki raya.
Labbaika oga.
A warosa. Sarki raya. Sarki raya. Shi ne ganja, shi ne ganja.
Babu wani alkawari da kai a kanta. Ya zama dole ka rabu da wannan yarinyar. Ko tare aka haife ku.
Ni burina a kullum ta yi rayuwa mai daɗi.
Zuciyata ta ki amincewa da yarinyar na a matsayin matar da zan aura.
Na yi farin cikin jin wannan.
Kai waye a cikin rayuwata da zaka ce me ya haɗa ni da shi?
Ni ne rayuwarki, kamar yadda ke ma ke ce rayuwata. Kamar yadda ba zan iya rayuwa babu ke ba, haka ke ma ba za ki iya rayuwa babu ni ba.
Ƙarya kake! Sai dai kai ne ba za ka iya rayuwa babu ni ba, amma ni zan iya rayuwa babu kai.
Malam, kai kuma waye? Ya za ka zo ka rusa mana farin ciki?
Kaga dalla malam ka saurara, ba da kai nake magana ba. Domin sanin ni waye a gurina ba alkhairi ba ne a gare ka.
Daban wahala tantance murmushin budurwa akan fuskar masoya uku. Wa ta fi so, wa ta tsana, waye zaɓin iyayen nata? Babs Media Concept su suka ce ku dora ta wannan mai fita da lakabin suna kamar haka haka. Kaddarar masoya.
Amira ce fa ta mare ka. Kamata ya a ce kana cikin farin ciki. Dama a ce wannan daman ni na same ta. Dalla yi mana dariya.
To in har shi talaka ne, da kai da kake faɗa kana ce mai talaka, da kai da shi ani ban ga bambanci ba.
Kowa sai ya mutu a nan wajen. Kun san a bala'in da kuke cikin nan kuwa?
San me yasa baba bai san aure na da Haidar ne mai.
Kamata yayi yanzu mu je police station mu yi report.
Na haife ki ne saboda ke ma kin ingantacciyar rayuwa kamar yadda na ingantacciyar rayuwa. Kamar yadda iyayena suka bar ni zaɓi, na zaɓi ubanki a matsayin miji. Ke ma Allah yadda haka zaki zaɓi.
Fagen masoya uku, kowanne da nasa ta'annata. Ya yi matashi bisa ƙoramar maciji, kafin ya ankara ya jikkata rayuwarsa.
Ba zan taɓa bari jinin kai zuba a ƙasa ba, saboda ina son ka.
Babu abin da ke riƙe so in ba zuciya da rai ba. Sannan yana da
Kai ka san muhimmancin jinin nan da ka zubda a ƙasa? Ka san muhimmancinsa?
Akwai dalilai ba kowa ya san.
Na tsane ka!
Makullai kice
Na tsane ka!
So ba
Ba na son ganin ka!
Ba mulki yake nufi ba.
Ƙaddarar Masoya. Shirya shirin Umar Babs Ɗorayi.
Za mu je ko a shi ko a mu. Kai ware da Allah fannan.
Babu wata ero finishing class.
Ni ba kashe kaina zan yi, haukacewa zan yi.
Shiri da sake-saken zuciyar tasa babu alheri. Labari da tsarawar shirin Abdul Intelligent.
Ni na san Danja zai iya yin komai idan ya ga an taɓa ki.
Sun ja fage, sun ja daga. Wa yake shirin?
Ni kike tambaya ma akan me?
Ba da umarni Muttaka Laziyo.
Amira da kake gani jinin jikina ne wanda yake gudana a jikina. Idan aka rasa jini a jikin mutum, me kake tunanin zai faru?
Mutuwa.
Lalle ku jinin jikinka zai ƙare, sannan kuma idan ka mutu babu wanda zai damu da mutuwarka. Ko kana so ko baka so, Amira ta wace.
Ƙaddarar Masoya zai zo muku akan manhajar YouTube channel mai lakabin suna Babs Media Concept. Ƙaddarar Masoya.